الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau dai 10 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu ci gaba ne da maudu'in baya na safe kenan. Wato, matattara mujtama'ul fitratin nadifa, matattaran tsarkin zamantakewa ko matattaran mu'amaloli na zamantakewa. Matattaran dai tsarki na zamantakewa ko tsarkakakken zamantakewa, a kira shi haka. Magama ce ainihin na tsarkakakkiyar zamantakewa, ko a ce masa kyakkyawar zamantakewa, ayyuma shi'tum sammuha. Ma a ce matattaran kyakkyawar zamantakewa, au dai ma shabaha zalika. Saboda tsakanin rayuwa ce farko inda ake dasa ta, budratul ula shine auratayya. Daga nan ƴaƴantaka kan biyo baya, ƴan uwantaka, sauran abin da yake biyowa baya ya biyo. To, duk ma inda aka hau aka gangaro dai, godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya yi umarni da a yi gaskiya, a yi adalci, a kyautata, kuma a samu istiƙama kullum kullum, banda a taɓa a gudu, a gudu a dawo. Wal ihsan, da kyautatawa bi ma'anar kalima. Gyara tsakanin mutum da Allah, gyara tsakanin mutum da jama'a, gyara tsakanin mutum da halittun Allah. Allah ya hana alfasha, manyan laifuka da laifuka na ƙiyama, wal makhiyalati, da ainihin yaudara, wal israfi, da ɓarna. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ja'at shari'atuhu amiratan bi kulli khair. Shari'arsa ta zo tana umarni da dukkan kowane irin alkhairi. Dalatan ala kulli ma'ruf. Nahiyatan, tana hana anil mujawazati, tsallake iyaka, kowane irin tsallakewa. Ta hana fasikanci, ta hana saɓawa Allah. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ya yi umarni da adalci, ya yi umarni da kyautatawa. Ja'at wa ja'at siratuhu namuzajan. Rayuwarsa ta kasance wani misali ne na gudun duniya, wani babban misali ne na tsayuwa, istiqama. Fama akala alu Muhammadin akalatai, iyalan gidan Annabi ba su taɓa cin abinci ba a wuni ɗaya, a ainihin ba su taɓa cin abinci sau biyu ba a wuni ɗaya, sai ka tadda ɗayan dibino ne. Dibino ko kana cinsa ne kamar cin al'ada haka. In an yi ɗora girki, to sauran fa sai dai a raba dibino. Shi a tafa wa kowa a hannun shi. ‘Yan uwa musulmai, maza da mata, laqad khalaqa Allahu adh-dhakara wal untha liyukmila ahaduhuma qarina. Kamar yadda kuka ga rayuwar Az-Zubairu bin al-Awwam da Aisha, da afwan, Asma. Saboda haka nan Allah ya halicci mutum miji da mata don ɓangare ya cika ta ɓangare. Ya ko tarihin ka kalla. An halicci Annabi Adamu. To shi kenan, da wa zai zauna? Aka je aka dawo. An haɗa shi da aljana, gamin ba zai yi kyau ba. To da wa za a haɗa kai? Sai aka refaci Haƙarƙarinsa aka halitto ta mata. Saboda kana in ka lura tare suke, ba wanda zai ƙyamaci wani. Ɗaya shugaban aikin yana aiki, wannan ko da aka halitta sai i taimake shi. Mace da namiji ba daidai suke ba. Wannan da'awa ce ta Yahudu, mardudatun ila Yahud. Wannan taimakon ka zai hasali tun halitta, cikakken halitta haka Allah ya halicci Annabi Adamu. To da wa zai zauna? Zaka ci a abun da za kawai nan take aka ɗauki haƙarƙarinsa aka halitta wata mata. Ka kuwa sun haɗu, wani bai kyaman wani. A cikinsu in dai gaskiya ne, ɗaya bai wa ɗayan buta. Ɗaya ba zai shirya har a wayi gari a ce yau ga wani ya sa wa wani abinci mai dafi a abinci ci. A'a, wani ya ritsa wani a ɗaki ya daddatsa shi da wuƙa. Ba za a samu haka ba. To da inda a ce maka tsakanin mutum da aljanna aka haɗa, kai aiko da bala'in ya fi haka yawa. Wannan ma fa ka lura. Ita matan nan ta sani, ba ko yadda muka sani kowa ya sani. Mu ba Yahudawa ne ba masu ce asalin su biri. Lasna bil qiradati. Mu ba birai ne ba. Halittar mu daban da ta biri. Ba mu da alaka da biri. Su ne dai Yahudawa suka saba wa Allah cikin danginsu aka mayar da wasu birai. Amma birai da kake gani yau ba Yahudawa ne ba, wa'yancan biran sun mutu. Da zarar mutum ya yi laifi aka mai da shi dabba, to baya haihuwa. Take dai abin da ke jira mutuwa, da wuya baya ma tsawon rai. Inda aka ɗauke shi daga wani halitta aka mai da shi wani halitta, baya tsawon rai. Zai mutu. Don haka wa'yancan Yahuda na farko da suka zama birai da wanda aka mayar da su aladu, duk sun ƙare, babu su. Kada ka ga alade yau ka ce ba Yahude ne, ba ba Yahude ba ne ba. To yi za la'alla suna son su kare kansu ne suka turo wancan philosophist ɗin, philosopher Darwin, ya zo ya kare su, ya mayar da kowa ma asalin sabili, ta inda wani ba zai bakin ciki ba, za su baki cewa ta a ko ne dangin ku ne a wancan tabbas ikhwanul qiradati wal khanazir. Amma al'umma na duniya ba su da alaka da biri. Su ma yanzu cikin su duk ƴaƴan Adamu ne, tunda shi musulunci gaskiya yake bari, baya ƙarya don ya ɓata wani. Saboda haka nan Allah ya halicce mu da mu da mata ba don mai faɗa da juna ba. Ba wani ɓangare ya nuna wani ɓangare izza ba. A rayu kai jama'a ta fa muke. An zo ne mu samu da ɗan ƙanƙanin zaman da za mu kwashe su guzuri mu koma ga Allah. Yaushe ma za ka zauna kana fariya kan wancan? Kowa abun da aka ɗora masa ya tsaya aiki. Ba za ka yi wa Allah ƙorafi ba. Cewa ni Allah ya za ka yi ni mace? Wancan ya zai tashi ya ce ya Allah, to ni ya za ka yi ni namiji? Ni ina son zama mace. Wannan jara'a ce, muntahar jara'a. Kuma gashi nan ana ɗanɗanan yi wa Allah rashin kunya. Ta ahaduhuma qarin, ɗaya ba ɗaya abokin zama ne. La ya tamanna, mata ku ji maganan nan da kyau, maza ku ji maganan nan da kyau, a koma gida a sake sabon rayuwa, a jaddada tsari ta jadi. Tuntuni dama an ɗaura aure akan haka, to amma fa an yi tawaye wa tsarin. La ya tamanna kullum minhuma, kowanne tsakanin namiji da mace baya burin ma faddala bihi al-akhar, baya neman abin da aka ɗaukaka wancan da shi. Aw ya hasudahu, ko masa hasada alaihi. Kun ga ƙarshen masu haddasa, masu hasada, ina Qabil ya halaka. Kuma duk wani kisan kai da aka yi a duniya nan yana da kaso. Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Jama'a, kada sashi ya dinga neman abun da aka fifita wancan da shi. Ko zamantakewa, kada ka ga maƙocinka da kuɗi ka dinga jin baƙin ciki na mani ne. Kada ka ga wani a gabanka daga baya ya zo an ba shi babbar kujera yana sa ka yana hana ka. Allah ya ba shi.
Sababi ya bashi iliminsa. Saboda haka nan tare kuke idan kuɗin ana iya ba wa ɗanka shugabanci, kai ba baka ba, ya karkata da kai ɗin shugabanci ku gaba ɗaya. Wannan darajantawa wani abu ne daga Allah, wani ya fi wani a kuɗi, wani ya fi wani a ilimi, wani ya fi wani a mulki, wani ya fi wani a kaza. Wannan wata kyauta ce ta Allah. In ka ga kanka da kuɗi, ka riƙe abunka. In ka ga samu kanka a talaka, ka yi haƙuri da abun da ake. Wancan kuɗin da aka bayar da wannan mulkin da wannan ilimin fitina ce. Ba fitina ba sai a waye gari sama da mutum 100 suke sai sun gaisa da kai. In ka gaisa da su, ai ka mutu, ka halaka. Kowanne ce sai ya gaisa wanda ɗari dubu. Yanzu nan cikin ku ya zan yi gaisa da ku na duka? Baya yiwuwa. To wani ko akan hakan ka ki gaisa da shi sai zage ka, ya koma gefe ce mutakabbiri. Ba kwanan nan muke tare ba. Shi ne yanzu ka zama kaza, shi ne ba za a gaisa da kai. Sai ka ga ka yi haƙuri, za ka yi haƙuri. Neman yin haƙuri da wannan magana ta ka faɗa min. Duk mu taru mu yi haƙuri, ban fahimci juna ne ba. Amma kada wani ya yi baƙin ciki da matsayin wani. Ballantana wanda Allah ya bayar. Kada mace ta yi baƙin ciki da matsayin namiji, kada namiji ya yi baƙin ciki da matsayin mace. Ya nemi canzawa da kansa. Lirrijali nasibun, maza na da kaso, min maktasabu. Haka lin nisa'i nasibu min maktasabna. Kowa Allah zai biya shi irinsa. Har isa wata baturiya, da ba don kuncin abun ba da na gutsuro na kawo labarinta, amma kun karanta ta a nan, Uluwul Himma inda Nisa. Inda take cewa, tana cewa, aka mace ce mai magana, aka kawo labarin, tana ce kai, philosopher ce, ta ce gaskiya jama'a an cuci Muhammadu. Sai dai Allah ya saka masa. An ce Muhammadu na cin mutuncin mata, kuma duk duniya ba a yi wata shari'a da ta zo daga Allah ba ta ba wa mata dama irin yadda Annabi Muhammadu ya ba da dama. Duk shari'o'in da suka gabata, kabun fariya ne ga ruwa, duk shari'o'in da aka taɓa yi daga Allah, babu wacce ta ba wa mata gado. Kuma hatta shari'o'in da ake da su ba ba wa gado, ba mai ba har na wajen na falsafan, na philosophers ɗin ba a ba wa mata wani muhimmanci a gado ba. Saboda haka nan, amma Annabi Muhammadu dama ɗan ƙaramin yaro ma ya san gado. Shari'ar musulunci, ɗan ciki idan babansa ya mutu, matarsa na da ciki, akwai yadda za a ba shi gado ciki. Ba za ma a ce to bari a jira a raba, ko kuma bari a ba kowa bashi ya ci gaba da jin bashi har sai an haifi wannan. In ya zo da rai ya yi gado, in bai zo da rai ba mu rabe kayanmu. Ba ce ma ana ma iya rabawa wajen har hanya biyu ta raban gadon ɗin. Ba layin muke ba. Mata na da nasu, maza na da nasu. Allah ya zana layi, ya nuna wannan mace ce, kar ta tsallaka layi. Wannan namiji ne, kar ya tsallaka layin shiga wajen mata. Saboda haka nan kowa Allah riga ya daldale shi, ya bayyana shi. Was'alullaha min fadlihi. Ku roƙi Allah falala. Ku roƙi Allah, Allah ya ba ku daga kyautarsa. Amma ba ruwanka da abin da aka ba wa wani. Allah ya ba shi, ba za ka je kai don me Allah zai baka kaza. To shi kenan, ni ko sai na kashe ka, ka ko halaka in ka kashe shi. Saboda haka nan Allah ne ɗauka ya bashi. Ka duba ke kika ga Allah ɗaga shi, ko kai ka ga Allah ɗaga ta. Kowa sai ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Ka riƙu duk abin da kake da shi ka bauta Allah da shi. In babu Allah ya baka, ka fi samun cikakken lokaci. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah fa masani ne da dukkan komai. Yana sani yayi wannan mace, yana sani yayi wannan namiji. Yana sani ya azurta wannan, yana sani ya talauta wancan. Yana sani ya ɗora wannan akan waɗannan, yana sani ya ɗora wancan. Duk wanda Allah ba shi bai kamata ba kuma bai ma dace ba a ce za a wa juna baƙin ciki. Kai dai mu tsaya mu haɗu, me Allah ke nema gare mu gaba ɗaya.
Ina bukatan guda guda mu yi kaza, kuma mu dunkule mu yi kaza. Wa idza yu'minu al-muslimuna wal muslimati bi qawli llahi, in dai mu'minai sun musulmai maza da maza sun yi imani da maganan Allah, to za su karɓi wancan magana hannu biyu. Walaysa dhakaru kal unsa. Ka dubi labarin Maryam, ba maman Maryam ta yi alwashin ɗanta. Wannan ɗan ta haife shi baya aikin komai, ba zai hidimar duniya ba, daga addini sai addini, daga sallah sai azumi, sai hidima wa addini, sai jagorantar addini, sai aikata kaza. Gashi nan ina son ita na ce zan ba ku shi ko horar da shi. Ba ni da buƙata yi min ɗinki, ba ni da buƙata yi min gida. Duk wani abin da ya iya ya gwanance a kai, ya kai shi can cikin musulunci, ni kuma ina son Allah ya bani aljanna madadinsa. Tana haihuwa ya ta ga mace ne. Ta ce to ba haka ne niyya ba, amma walaysa dhakaru kal unsa. Mace ba ta limanci. Ko da ka ji labari a ce ma wasu 'yan duniya suna limanci, mace na limanci, 'yan duniya ne, ba musulunci ba ne. Duk ma wasu dalilai nasu da za su kawo, ba ta lokaci ne, mu kuma ba za mu bata lokaci ba akan dalilan rusa wancan. Saboda haka nan wannan kenan, laisa dhakaru kal unsa. Babu yadda za a yi wai wani mutum ko wata jama'a ta ce duk abin da namiji zai yi mace za ta yi irinsa, ƙarya ce. Ba ko ba imani da shi ba. Ƙarya ce wanda suka gulbi ta mallaki na yin jiyara, amma ba gaskiya ciki. Walaisa zakaru kal unsa. Wane mutum? Wa qawluhu azza wa jalla ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Maza su ne wanda aka ba su ragamar jagorantar mata, wanda za su tsaya su ga mata sun samu tarbiyya. Idan ka bar matarka ta lalace, to tare za ku huta. Ba nan muke zama yau ne dai kawai nake jin babu ɗaurin aure. Ga ta nan amana. Mazan kunya ta hana su su zo su zauna su karɓa da kansu. Amma in ban da ba don haka ba, to mu za mu yi masa bayani, ga ta nan amana, wali ka yi bayani mu daɗa fitar da bayanin kafin. Ga ta nan na bashi auren ta amana. Muka ce to kaji. Nan dole ne ka ɗora ta akan duk abin da Allah ya ce. Ka tsaya ka ga ta yi, ka hana ta aikata duk abin da Allah ya haɗa. Ka tsaya kuma ka ga ta haɗu. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Kuma Allah ya taimake ka, ya taimake mu gaba ɗaya. In har ta tafi ta saba wa Allah, tare za ku huta. Ka san da wannan. To ai yanzu da ana tashi da gurin za a fara lissafi. To ai kaza, to ai kaza, to ai kaza. To wannan haka Allah ya damƙa wannan amana a hannunku mazaje. Saboda qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda abubuwan da Allah ya fifita sashi akan sashi ta ko'ana. Allah ya fifita ala ba'd wa bima anfaqu, sannan suke ciyarwa. Duniyanci ne a ce mace ta kawo kaza, namiji kawo kaza, a haɗa a ci abinci. Idan ba za ka iya ciyar da matarka ba, ka sake ta. Idan ma ba za ka sake ta ba, alƙali zai sake ta. Ba za ka ce to yanzu yaya za ko tana da kuɗi. To ni ba zan ci kuɗi na ba. Dole ne a bani hakkina a ciyar da ni. Ina sanar da baka da kuɗi na aure ka. Amma dole ya ciyar da ita. Ya shayar da ita. In kuma haka ba, ana iya sakinta. Ai ana iya sakan masa ita. Alƙali zai iya sakan masa ita. Wa bima anfaqu min amwalihim. Ka dubi yadda ake biyan sadaki. Duk da yanzu shedan ya biyo ya sakwarkwata sadaki, ya sakwarkwata. Kawai wai yanzu abin da mutane suke nema sadaki rubu dinar. Rubu dinar shine akal.
Ƙaranci in aka ɗaura auren da bai kai rubu dinari ba, ba auren. A lokacin da ake ɗaura auren, ko da bara ka biya kuɗin, kanka ake ji. Bana sai ka abin nan. In haka ne ba sai ka kawo zinariya ba. Inda a baran zinariya ka bata, tana ɗan zinariya. Sai a daina biyan sadaki da kuɗi. A biya da zinariya, shikenan ba matsala, babu canji. Amma har ka biya da wannan kiyasin, a ce maka yau dala ta tashi, zinariya ta tashi a duniya, kowanne kiyasin kaza, kiyasinsa kaza, to dole ka ƙara kuɗi. Saboda haka nan, haka mutane suke tsaye. Ka dubi sadaki ba, ƙarancin annabi, sadakin annabi. Shi ya fi kowa tsoron Allah. Shi fi kowa bin dokokin Allah. Shi fi kowa tausayi. Sadakin matansa da sadakin ‘ya'yansa, malam, ya tasamma da muka canzo shi a yau miliyan 20 da ɗoriya. Shi ne ƙaranci kenan. Duk talauci, to ai annabi ya fi kowa bin sunna. Ba za ka zo kana ce mana ba, wani ya yi aure da takalmi. Na'am, wani ya yi aure da takalmi, kama zo da takalmin kake so ka yi aure? Haka kuka shirya da ita za ka ba ta takalmi silifas ka aure ta. Ko daɗi ma maganan babu. A'a, wani ya yi aure da tsaba, tafin tsaba. To kai ma tsaban za ka je ka kawo yanzu. Imanin ka irin imaninsa ne? Yanzu nan da zarar mutum ya ga banza banza abu, to ya samu hanyar ci masa mutunci. Shi saboda haka nan wannan sadaki kan da mutane ko dai zauna a tsakanin mu, san yadda za a sadaki na a ɗaga shi ba daga rubu dinar ba. Karanci ne rubu dinar, don jama'a suna ɗaukan kamar rubu dinari shine iyaka. Ba shine iyaka ba, karanci ne. Kaga yanzu ya ce musu ka aure mace ka bata miliyan 5, ai ta bi ka. Magana ma ta je wani ta ce za ta je ta koyar, ko za ta je ta yi aiki, ko za ta je ta yi aikin kaza, ba aiki ta samu. Shekara ɗaya, biyu ta aihu, aiki ya ƙaru. Kun ga dai Asma'u. Alhamdulillah, mu uzamin mu a nan muka yi sallah, amma ba a nan kai sallah ba ka nemi huɗu ko ka nemi ƙasar ɗin kila sun ɗauka. A haka dafe dafe dai an bayyana abin da ake iya bayyana ba. Ka dubi rayuwanta. Ta auri Zubairu, ba kuɗi yake da shi ba, ba kaza yake da shi ba, amma ga irin yadda suka zauna, kuma ka dubi albarkar da suka yi. Ɗanta Abdullahi sai dai halifa. Saboda haka nan wannan ainihin bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu, mata na gari, waɗanda suke kyautatattu, suna ɗa'a ga Allah, suna ɗa'a ga manzon Allah, suna ɗa'a ga mazajensu. Qanitatun, masu ɗa'a, hafizatun lil ghaib. Ha, ku duba Asma'u ta haɗa. Annabi fa zai ɗauke ta raƙumi, ta ce, a'a, idan mijina ya gani har zai harzuƙa, ba zan ɓata wa mijina rai ba. Sannan na biyu, ina jin kunya in biyo jerin gwanon mazaje, dukkan mazaje ne a ciki, sannan in biyo ku, in tafi tare da ku, in hau inda kuke, cewa ba zan iya bin ku ba. Sannan kuma ba zan ci mutuncin mijina ba. Mata, Allah sa kuna ci. Za a ce kar ki je ko ina da ki shiga ɗaki can, wallaja kharraja lil gaibi bima hafizallah, da abun da Allah ya ce su tsare. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron taurin kansu, sai a bi a lallaba a gyara. Za ka bi ta hanyoyin tarbiyya. Fa'izuhunna, za ka samu watanni, kila ma shekaru, kana mata gargaɗi, kana mata wa'azi. In abun da ake nema ya samu, falillahi alhamdu. Idan bai samu ba, sai a canza kala. Wahjuruhunna. Saboda haka nan sai ku bayyana fushi da su. Murtuke, ka ware a shimfiɗar ka ɗaki, ta zo ka kore ta ce ta tafi ta baka wuri. Ka tafi can ta nemi shimfiɗar ta. To masu hankali, wanda suke da ruhin addini, To za ka ta fara kuka, a yi haƙuri. Wannan abin da kana iya duka wannan hanyar guda uku babu biyan buƙata. Domin menene? Ai ba tushe abin da ake ba imani. Allah a baki yake. In an ci nasara a nan, falillah alhamdu. In ko abu ci tura a nan a kawo da shi ba. Fa in atanakum fala tabghu alaihi alla na tsallake da. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i na ukun wadribuhunna. Nan kuna iya tarbiyyanta su da duka. A musulunci akwai duka a tarbiyyarsa. Ko da wani arme ya ce babu tarbiyya, babu duka, akwai duka. Ba duka ba, a musulunci har akwai kisa. Wanda aka ga ba zai gyaru ba, kashe shi kamata yi. Mutumin da yake da mata ya je ya yi zina aka kama shi, kashe shi za a yi. Tunda wannan ba zai gyaru ba. Matar da take da miji, ko ta taɓa aure ta san miji, ta je ta yi zina, kashe ta za a yi. Mutumin da ya bar mace ya je ya auri namiji, ya tara da namiji, wannan ana kashe wanda ya tara da wanda aka tara da shi ɗin. Ashe tarbiyya ba ta tsaya ba duka ba, akwai kisa. Wa'annan dole a tsarkake ƙasa daga ire-irensu. Don in ba haka ba, ƙasa ta jagwalgwale. Akwai annabi da aka turo musamman akan maganar maluwaɗi, wanda an masa kisan da ba a yi wa wata al'umma irin wannan kisan ba. Su ne guda da aka sani an kwashi ƙasar. Jibrilu ya kwashi ƙasan, ya sa fuffukensa ya kwashi ƙasan, wajen ƙasa biyar ya haɗa ya kwashi. Ya ɗaga ta sama. Ba su san ma me ake ciki ba. Halittun da ke sama sun fara jin caran zakaru, me ke faruwa? Ga zakaru a duniya. A can duniya muke zuwa muna samun zakaru, yau ga zakaru kusa-kusa. Ina, a wasu mutane ne za a yi wasa. Daga can aka juye. Kamar yadda za ka samu a ce maka wannan lebura ne gwanin tebur. In ya duba ya ciki yashi, za ga ya jefa shi ya ɗaga sama ya juyo ya kife. Ko lebura za a ɗauka za a ce in ana ta babanka, a gan ka ɗan rage-rage, yaya za a yi? Ta ni ma zan ce ba za ka iya ba, ce zan iya, ce to ɗebi yashi mu gani. In ya caki yashi ya jefa sama haka za ga ya tafi a dunkule ya juyo ya zuba kif a cikin motar. Ce a hau mota za a je da kai. To abin da Jibrilu ya musu kenan. To saboda haka nan wannan kaga mutum ɗaya ba zai janyo a kifar da mutane gaba ɗaya ba, dole yadda za ku yi maganin su kada wannan ta shafe ku, to ku hana shi a duniya. Dole akwai duka, illa duka ne gaira mubarrah. Ba duka ne mai karya ƙashi ba, ba duka ne mai zubar da jini ba. Fa in ata'anakum, shikenan, fala tabghu alayhinna sabila, kar ku tsallake iyaka. Inna Allaha kana aliyan kabir, Allah ne mai girma, bagganin kana da ƙarfi to Allah ya fi ƙarfinka. Muddin ka zalunce ta, Allah ba zai barka ba. Fa innaha la taruju, wannan da'awa namiji da mace daidai take ba ta taɓa karɓuwa a hannun musulmai. Mujtama'ihim, mujtami'atihim. Ai da'awati, ta ayyi da'awati, duk wani propaganda taz'amu mai ɗauka musawatar rajuli bil mar'a, daidaituwan namiji da mace. Wala yansaquna li ayyi fitinatin, ba za su karɓi, ba za su ba da kansu ga wata fitina, li ayyi fitinatin tahdifu li ilgha'i wilayati rajuli. A ce za a karɓe mulki daga hannun mace, namiji kai afwan, a bawa namiji, musulmai ba za su karɓi wannan da'awan ba. A ce a kawar da namiji daga inda Allah ya ɗora shi ya mulki, yau mace ce za ta yi mulki. Iyazan billahi. Aw qiyamihi alaiha. Fahum yu'minuna imanan tamma. Musulmai wanda suke musuluncin hakika, duk wanda suke da'awar musulunci ba su da musulunci. Saboda haka nan in dai suna da imani tan ba ma yadda za a gitta wannan magana a gare su. Yusaddiquna tasdiqan amiqa, sun gaskata gaskatawa wacce ta kai can cikin zukatansu. Ma qarrarahu al-khallaq, abin da Allah ya tabbatar, al-khallaq al-alim fi kitabihi al-karim. Fala wa rabbika, ya ce Na rantse da Ubangijinka ya Rasulallahi. Subhanallahi. Me kai Allah rantsuwa? La yu'minuna, ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai sun baka shari'an abin da ya gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Sannan ba su samu kuntata ba. Mutum ya yi sata a yanke masa hannu ina annashuwa. In ma ya yi kuka ya gama, ya dawo ya samu annabi. A wancan zamani akwai ɓarawon da zai samu annabi ce, "Ya Rasulallahi," bayan yanke masa hannu, ya ce, "Ka roƙi Allah ya min gafara." Sannan annabi ya yi masa du'a'i, ya yi masa du'a'i, ya yi masa du'a'i sau uku. Sai ka ga wannan ya rabauta. Sai an ma hukunci ka tafi kana walwala, amma wanda aka yanke masa hannu yana cije-cije. Kamar yau in ka ce sai na wa ka yi wa ɗanka bulala, ka ga yadda ke cije-cije. Inda ya fi ka ƙarfi da ya bi ta kanka. Daga inda ya ƙarfi ma ka daina hukunta shi. Sai ka ƙyale shi saboda me? In ka ce za ka yi masa bulala, ka yi zuciya ka ce za ka masa naɗe hannunsa, zai kuyi dambe. Yau an yi wannan ba iyaka. Muna zaune ma a safe da safe muna karatu nake ba da labari, wata yarinya ce ta miƙe sai ta yi dambe da ubanta. Ana riƙonta tana wallahi yau sai ta ga bayan shi. Dattijo na tsaye ta yi tsalle ta kai masa duka. Mace fa ta wannan da'awa na cewa da mace da namiji duk ɗaya ne. Yara sun karɓa, sun tabbatar ka shi ya ce a anguwansu ne yanzu haka na san shi, amma ba na yake sallah ba. Amma dai na san gobe za mu haɗu, kai yau ma da magariba za mu haɗu shi. Tana tsalle sai ta buge baban. A kama ta, ta riƙe ta, za a kai ta wajen ɗaki ɗin ta kubto ta rugo da gudu sai kan tsohon nan. Mallam, a ƙarshe dai mutane suka ce, "Kai, yarinyar nan bari mai maganin ta kawai. Wannan tsoho ji mata za a yi, tun da tsoho ne." To mallam, ai wannan da'awa tasu can masu da'awan duk abin da namiji zai da namiji da mace duk ɗaya ne, ku duba abin da ta haifar. Yaushe ɗa ma namiji zai yadda su yi dambe da baban shi? Idan baba ya ce, "Kai tsaya, yau sai na ma duka," dole ka tsaya. Eh, wani kana ce, "Baba, to kai haƙuri. To kai haƙuri," kana kallo zai ɗaga hannunsa, kila ya doke ka da hannu, ko ya ɗaga hannu ya doke ka da sanda. Idan ka tare, ka fita daga mai da'a, ba ka tare dukan babanka. Sai dai ka ajiye hannunka, bulala ta sauka inda yake so ta sauka. A bayan yake son dukanka, mai hankali ne, mai tarbiya ne, a ina ke in ma yi ma duka inda bai dace, sai dai kawai ka rungumi kaddara. Amma babanka ya ce, "Yau wallahi sai na doke ka," to ka tsaya. Ka tsaya. Ko i doke ka, in kuma Allah sa wasu sun shiga tsakani, su shiga tsakani, amma yau mace yarinya ko aure ba ta yi ba za ta yi babanta duka. Sau da kana ina wannan da'awa za ta samu karɓuwa? Saboda kana ba za ku yi ma hatta sai bani me yake da suna la yu'minuna hatta yuhakkimuka, sai sun damka ma hukunci fi ma shajara bainahum. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Sannan ba za su samu kunci ba mimma qadaita. In muddin aka yi maka hukuncin musulunci ka tafi kana cije-cije, kana nuna baƙin cikin ka, kai kafiri ne. Dole ka yi ko da hawaye a baya a abun nan ɗinka da za mu gaji an yi daidai, laifi na ne. Ina fata Allah ya gafarta min. Ina fata wannan hukunci da aka yi ya kankare min zunubaina. Yau da kala la yajidu fi anfusihim harajan mimma qad wa yusallimu taslima. Ajal ayyuhal ikhwatu wal akhawatu. Annal mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mata, ya'lamuna wajibahum, sun san abin da ya wajaba gare su fi hadhihi al-haya. Gaba ɗaya su an ya'budu rabbahum kama amarahum. Su tsaya su yi ɗa'a ga Ubangijinsu kamar yadda ya umarce su, su yi abin da ya sa su, su bar abin da ya hana su. Wa huwa alladhi yarzuquhum wa yahfazu lahum. Shine mai ciyar da su. Allah shine ke tsare su. Haqqahum, shine ke tsare musu haƙƙinsu. Kama wa'adahu. Wala yudhi'u amalahu Ba zai ɓata aikinsu ba. Qala ta'ala wastajaba lahum rabbuhum. Ubangijin su ya amsa masu anni la udi'u amala amilin minkum. Ban tozartar da aikin mai aiki a cikin ku. Ya zama in ce ba zan bashi ba, ba zan biya shi ba. Minkum min zakarin, namiji ne au unsa, ba'dukum min ba'd. Allah ba mai zalunci ba ne ba. Wa qala subhanahu man amila salihan min dhakarin aw unsa. Duk wanda ya aiki saboda neman yarda Allah, namiji ne ko mace ce. Ba ware ba, ba a ce namiji ne kaɗai ake biya ba, a haka za a biya kowa. Wa huwa mu'minun, har dai ina mai imani da Allah, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. A duniya Allah zai raya shi rayuwa kyakkyawa, rayuwa daddada ta duniya da lahira. Wala najziyannahum ajrahum, za mu saka masu ladan su bi ahsani ma kanu ya'malu. Wal mar'atul muslima, wannan sifan mace musulma, ya muslimat. Nan ma maza ma ya kamata su ji magana, tunda kana da uwa mace, zai yiwu kana da ya mace, zai yiwu kana da ƙanwa ko ya mace, zai yi wani banda ‘ya'ya har da jikoki mata. To bari ku ji, ku saurari maganar da kyau. Siffan mace musulma za a same ta farko da sayyinata, katangaggiya ce. Masu kirgawa zo ɗazu ɗaya ko yayi ɗaya kenan, sayyida. Na biyu dayyina. Daga nan za ka fara haɗa fuska. Kila ka samu matarka da kyar take tashi ta yi sallah. ‘Ya'yanka, ‘ya'yan da naku ku zo da ina gani suna yaudara a gare ku, sai sun zo wurin mu nan suke bayyanawa. Malam, ‘ya'yanku mata ba sa sallah. Muna sa su zai sallah, amma mu ma ba mu yadda da sa su da muka yi ba. Tunda yau ne muka sa su, gobe fa. Dan suna zaune a hannunku shekara 6 ko rabu da su. To duk sallar da suka yi ta shekara 6 nan sun koma gida kuma sallah ɗaya muke a masallaci a la'asar. Ba sa sallah sai da ihu da faɗa kai, hatta cikin masallaci ya mace ta tsaya ta yi shiru da bakinta tana cikin masallaci ta kama tasbihi ko ta kama kata. Ina wallahi ba yayan kuwa. Ina ganin ko ba ku sani ba ne ba. Ku dinga zuwa wani lokaci, wani lokaci ka zo kai sallar la'asar a nan. Kaga fama da ake da 'ya'yanku. In ma ba 'ya'yanku ba, 'ya'yan abokan ku to. Ka ga mace tana Qur'ani daga nan fa za ta kara ce, wance, wai ba zan iya faɗin wannan abin da ƙarfi ba. Mi ko me Qur'ani? In ma kai mata ke isho, ai Qur'ani na tambaya. Kai mai ba ta tarbiyya tukuna, ka daka mata tsawa kai ma kai kamar yadda ta yi ɗin nan, ka daka mata tsawa zai ce ai Qur'ani na tambaya. Fa subhanallahi, haka suke irin wannan abu a gaban su kwata-kwata ba su san masallaci ba, sun fi jin tsoron hukuma daga girman Allah. Yau ga dattawa ina tara na kowa ya shiru, masu mukami daban-daban kowa ya shiru, masu kuɗi daban-daban kowa ya shiru. Ina jin ina jiran yaya za a yi in za mu kai ƙarfe 4 ba mai motsawa. Amma ƴaƴanku sun fi ƙarfin mu. Wallahi sai an zuba malami nan, malami nan, malami can, wannan nan, wani na motsi ina magana sai a daka masa tsawa. Muna zaune ba wata yarinya tana cewa ‘yan masu haila maimakon su tsaya su tafi hira ce kowace ta ɗauko littafin ta. Akwai mutum da aka ajiye musamman don haka ya zo ya jera su su ci gaba da karatu. Ɗauki karatun da yake miki daɗi. Ko ki ɗauki boko, ko ki ɗauki Ƙur'ani, ko ki ɗauki fiqh, ko ki ɗauki luga, ko ki ɗauki menene. Nan darasin ki zaɓi wanda yake miki daɗi ki zauna ki karanta kafin yan uwanki su gama sallah. Shi kenan yarinya na ta juya ka ta ce wai shi malamin har yanzu bai tafi ba ne ba, mutum sha diskonsa. Su suna tsammanin ko ta tsaya ma fa ta kalla yayi nisa, a'a kawai gashi a tsaye a kansu na ce wai malam ɗin har yanzu bai tafi ba ne ba, mutum ya samu ya sha diskonsa. Yarinya tana haya islam, haya fa ka ce.
Za a ce wai shi malamin har yanzu bai wuce ba ne ba mutum ya sha diskon. Ana yin haka cika wannan ya kamata za in ta ɓata su duka mutum ai wata rana kore shi ma za su. Aka kamo ta, aka zo aka zaune ta, aka ɗauko jakarta, aka ɗauko wayarta, ba komai a ciki sai disko. Maganar da dai gaskiya ne, ba komai a ciki disko ne. To na ce maka yakka ce. Akwai mutane masu mutunci malam. Akwai kanin wani uba ce ya ce ba zai taɓa zuwa ba, wata yarinya da ta yi mana laifi. Malam kanin da na ce ga abin da ta yi tun da kes ɗin har ya zo wurina, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi, faɗuwa ya kife a kan tebur. Sai na ce a'a, ai ba wani abu ne ba, ka zo ne mu haɗu mu gyaggyara, tarbiyya kuka ba mu, muka ga zai watse. Tunda abin da ta yi babba ne. Inda aka kawo ta ma polis suka kawo ta. Da kallon ta aka ce wannan 'yar makaranta ce. Sun shiga hotel. Suka yi kaza, daga nan suka kalli baji. Suka biya su a hankali, a hankali. Ta zo za ta shiga na malam carara sai cafke ta. Da shi wancan yaron. Ya tafi ta mota. Aka yi sa'a kuma ga wani, duk da nan angon 'yan sanda ne mafi yawanci a kwakkwance a angon nan, wasu baka san da su ba. Sai ga wani ASP shi ma zai zo sallar. Banda ma ASP, na dai faɗi ASP ne san mukaminsa ba, amma dai ya wuce nan wani ya ce ya shiga rikicin ya ruwa ya tsaki, za ta yi dambe da shi tukuna, ya shiga ya ruwa ya tsaki ce ke. Ɗan sanda ne, shi ma wancan ɗin ɗan sanda ne wanda biyu. To nan ne fa. Ya ɗauki hoton wancan ɗin, ya ɗauki wannan, ya je duk inda za ka je ka kai kanka caji ofis tun wuri. Dan ko ba haka wansa aka muka duk inda za ka je. To malam wannan bala'i har yaushe? Har yaushe? Saboda kana amma mace in dai musulma ce, shi isa ya ce mako al-muslimatu ya muslimat. Nace ai har mu dole mu tsaya mu ji wannan magana. Sayyinatu dayyinatun, da gangan na maimaita. Afifatu, kamammiya ce. Za ka so a ce uwarka haka take. Za ka so a ce matarka haka take. Za ka so a ce ‘yarka haka take. Za ka so a ce jikarka haka take. Sharifa mai daraja. Latifa wacce take da sauƙin hankali da sauƙin al'amura. Nazifa mai tsaftan zuci da tsaftan kaya. Jifunuha wasina. Kullum idonta yana ruwa-ruwa, ainihin yana rufe, ba ta buɗe idonta. Wa alfazuha hasana, lafuzzanta kyawawa. Laysat sakhaba, ba ta kwakwazo. To yanzu ya za a yi mai maganin wannan kwakwazo na mata? In ka samu ‘ya'ya maza sun fi sauƙin surutu daga ‘ya'ya mata. Daga nan za ka iya ɗaukan me suke faɗi. ‘Ya'ya maza ko don su ‘ya'ya maza ana iya discipline ɗinsu da koyaushe ko menene ya sa su ladabtar da su babu wahala. Za ga koya da su, ko ya ɗauko littafi, wancan ya tashi ina ta nafila, ku ta yin nafila har sai lokaci ya ƙare. Su kama nafila abinsu. Amma wancan ina. Sakhaba mai hayaniya, a'a, ba jufunuha kaza wa alfazuha hasana laysat sakhaba. Kyawawan nawa kuka samu? Ah, ku daina ƙirga. Tara. Ba mai musu. Ba su bi tara ba. Ba su gaza tara ba. Kun sallama masa tara ne. To ga mugayen halaye. So kuma ainihin menene laysat sakhaba? Kwakwazo. Holo duk da wannan yarenmu ne. Wala kazzaba, ba a samun mace maƙaryaciya. Don in ka je ka auro maƙaryaciya sai ka yi nadama. Sai dai tana iya ɓoye ƙaryarta. Ko kuma a lokacin da aka ɗebo kai baka san maƙaryaciya ce ba. Wani baka Jakara da kiyashi. To ka ɗiba baka sani ba maƙaryaciya ce. Yanzu nan za ta je wuri kaza ta dawo ta ce ita bata je ba. Biyu kenan. Wala kharraja wallaja.
Ba wacce za ta fita daga nan gidan ta faɗa can gidan, ta tashi daga nan wurin ta faɗa can. In an yi magana za ta fi dubiya, kila sai ta je gida 10. Wala hannanatun mannana, ba ta kasance mai gori. Taqna'u bil qalil. In dai mace ne ta gari, an koma ɗorawa akan wa'ancan halaye masu kyau, tana wadatuwa da ɗan kaɗan. Abin da ka kawo mata shine daidai, to wannan ya wadace ta, iya ƙarfinsa kenan. Wa tahfazul jamila, tana tsare alheri. Ma'ana tsare alheri, in kai mata alheri ta san kai. Ba wanda ainihin za ka yi mata duk abu ta ce to saura kaza. Ko kuma wannan abun ma ba kyau ba, ba da kyau, ba shi ake yayi ba. Kila ka ga wata jaka ta burge ka, ana yayinta, kuɗinta kaza, ka sayo ta ka miƙa mata, ce ai ba wannan ake yayi ba, ni ban kuɗin in sayo. Yanzu kenan sai mai da wannan. In ke baki da mutunci, ni ma ba da mutunci. A to inda kan haka ne mu je tare. Subhanallah. Wa tahfazul jamila wa tusalli khamsaha. Ba sai ka sata ba. Za ka tara kullum akan kari. In ma ba su da masallacin da za su je, za ta yi masalla a gidanta kullum akan kari. Wa tasumu shahraha wa tahfizu farjaha wa tuti'u zawjaha. Ai wannan Asma'u duk ta kwashi. Ba maganan farji bai, ta sauti ta tsare. Annabi fa zai ɗauko ta. Kuma mijin ƙanwanta ne, ba dama ma ya aure ta. Kuma shi ne amintaccen sama da ƙasa. Zo mu je in rage miki hanya. Wanda kafin nan dama can ainihin babanta amininsa ne. Na ƙarshe shi ne na ɗaya amintattu gaban manzon Allah. Amma yassa da ta san mijinta na da kishi, ta ce na ki hawa dabban nan kan ɓata mare. Tunda na san ba ka so ka gani tare da wani. To na bar hawa dabba don kada ɓata maka rai. Ina mata? Wannan shine sifan bayin Allah mata. Shikenan, tunda an faɗi sifan bayin Allah mata, ya kamata ta taɓo bawan Allah namiji ba. Warrajul salih, kuma ku ji da kyau. Tunda zai yi kila baki aure ba. Idan kika tashi zaɓen miji, ki san wanda zaki zaɓa. Warrajulu salih shine ayyuhar rajulu, ya namiji, layyinun fi ghairi da'fi, zaka same shi da taushi kuma ba rauni yake da shi ba. Namijin da zai yayi damtsa a cikin masallaci, zai yi dambe, wannan ba mutum ne ba. Da Allah malam dan koma daga ce ba za je ba, ba za je ba, saboda me? Ko fa dama azzalumai ne. Ya subhanallah, me ka wannan? Kai ba za ka rasa inda za ka yi faɗa sai a cikin masallaci. Kuma wanda zai ce maka ma a faro da dama, mutumin da ya ce maka faro da dama, menene matsalarsa? Me ya kuskuren? Annabi ya yabi dama, yana ce tayammanu, duk harkan annabi ta dama ke farawa. Ba wannan ba, mutane na nan sai koma can ciki, bai ma damu ba. Ko nan muna zane muna karatu ne fa, wani shi da muka ce ya taso ya dawo nan, kawai sai ya koma bayan fila, ga wata mata a bayan shi kuma ya zama sa. Ya je, kai ustazu, ka tashi nan. To ai ban da ce ko baka da lafiya, tashi daga can koma nan. Tunda ai ita tana zaune tana karatu, hankalinta ba zai kwanta ba, duk juyin duniya ga ka zaune tana kallon ka. Sadaka nan koma can. To abun mamaki, fada a masallaci ana sabon manzon Allah ruhama ubainahu ashidda'u ne can alal kufari, amma in da tsakanin ku ne to a samu sauƙi. Ka yi haƙuri ba, ka yi haƙuri ka ƙyale, ba wai dan baka da ƙarfi ne ba, da ƙarfinka da komai. Hazimun, ina da himma fi gairi kaswa, ina abu da zafi da menene, amma babu gautsi. Karimun halimun rahimun, za ka samu namiji mai karamci, yana tsare mazantakansa, mai haƙuri, mai jin ƙai. Azabul lisani, mai daddaɗan harshe, yana sadaka da maganarsa a kullum. Kasirul ihsani, mai yawan kyautatawa.
Yut'imu imra'atahu, yana ciyar da matarsa. Amma mutum ba zai zauna ce matar ce za ta ciyar da kanta ba. Ta je ta koyar a nan, ta tsinto wannan, ta tarkata, ta ciyar, har wani lokaci ka samu ita ce wai za ta ɗauki ‘ya'yanta kai su islamiyya. A mu ba za mu ɗauki ɗa ba sai mun ga babansa. Ta ce to shi kansa ba ruwan shi. Ce to dai duk yadda za a yi, tunda muna gudun gaba ne. In ana son a ci mutuncin ka, sai a zo a ce maka yanzu ya dace matata ta zo makaranta ka ɗauke ta baka tuntuɓe ni ba. Saboda haka nan ki je ki same shi, in ya yadda shi kenan, in bai yadda ba gaskiya ba za mu ɗauke ki ba. Ko ki je ki zo mana da babanki. Amma ba mu karɓan ‘ya'yanki. Ya subhanallahi. Har sai mun ga babansu tukuna. Kana sani wannan ‘ya'yanka ne da gaske kai ka haife su? A'a, ba ni da ‘ya'yan ƙannena ne, ƙanina ya mutu, ni nake ɗauke da su. Wancan shi ne ɗana, amma da wannan da wannan tsakanin da Allah ba ‘ya'yana ne ba, ‘ya'yan ƙanina ne, ni nake biya musu kuɗin makaranta. Shikenan an gama. Suna da waliyi, za a karɓe su. Amma ba a ɗauka, malamai ku ya taran ɗaukan ‘ya'ya a hannun mata. Masifofin da yawa. Sahibul aqal yumayyiz. Lokaci ba zai bar mu ban faɗi komai. Yut'imu imra'atahu wa yaksuha bil ma'ruf, daidai da samunsa. Wala yukhatibuha illa salama. Bai magana da ita sai aminci, aminci. Wala yu'amiluha illa ikrama. Bai mata mu'amala duk abin da zai karrama ta zai. La yadribul wajh, baya mari. Wala yuqabbih, baya zagi irin a ce qabba halkillah. Wala yuhinuha, bai wulaƙanta ta fi nafsiha aw ahliha, ko iyalan gidanta, ya ce mata yar matsiyata. Wal alaqatu bainar rajuli wal mar'a alaqatu mawaddati. Kaga ga mace can ga namiji nan, to alaka tsakanin mace da namiji alaka ce ta soyayya. Wasila bainar zawjaini, da sadar da zumunci tsakanin ma'auran nan guda biyu, azimatun jiddan. Qala subhanahu wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah mai nuna akwai Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Da zo na yi magana. Ya halitto muku mata daga cikin jikinku. Adamu alaihi salatu wassalam shine halittan farko. Aka nemi wanda zai zauna da shi, sai aka ɗiba daga haƙarƙarinsa aka halitta mace. Saboda haka nan sun san juna, wani bai kamata ya cutar da wani ba. In mace ta cuci mijinta, ta cutar da kanta. In miji ya cutar da mace, ya cutar da kansa. Azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawadda wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su mayafanku ne, kuma mayafansu ne. Wannan kinaya ne, za a tara da juna, za a kwana wuri ɗaya. Ala a taƙaice jama'a, fattaqullaha rijalan wa nisaa. Maza da mata, mu ji tsoron Allah. Wa tamassaku bi fitratillahi, ku yi riko da addinin Allah. Waradu bima qasama Allah, ku wadatu da abun da Allah ya baku. Kada rashin abu ya kai ka kai sata. Musulmi, in dai sunan shi musulmi, bai ɗaukan sadaka. Ai oh ya subhanallahi, ba ya ɗaukan tsintuwa. Musulmin duk da ya ɗauki tsintuwa ba musulmi ne ba na gari. Tsintuwa ka tambaya. Duk littafin da zaka ɗauko, musulmi bai ɗaukan tsintuwa. Wani lokaci akan hira da yan fashi, akan zalunce mu musulmai. In an yi magana a ce kai musulmi ne, ce eh. Kuma kake ɓarawo, ce eh. Don sharri yan jarida sai su tsaya a haka. Ai ya kamata yan jarida kun san wannan ilimi. To ai ya akai kai kana musulmi, kuma a ka'idan musulmi baya ɗaukan tsintuwa? Ya aka yi ba tsintuwa ba, kai har kisa kake, har fashe kake? Ka amsa kuma za ka bai ka kashe mutum ka kwashi kayan shi, shi kuma ya aka yi ka zama haka? Har yanzu kana nan musulmi?
Ai kun da kai mana bayani. Amma sai su ƙyale. Kai musulmi ce, eh, me sunan ka kaza? Sai bar magana haka. Saboda kawai a gogawa musulmai. Wanda duk ya fashe, ai fashinsa ya fidda shi daga cikin musulmai. Ya mayar da shi wata da'ira ta daban. Ina cikin ‘yan tawayen musulmai. Musulmai, musulunci ya yi hukunci wa ‘yan fashi da bai yi hukunci wa sauran masu laifi irinsa ba. Ma ɗan fashi abin da kira shi muhari. Yuharibuna Allah wa rasulahu. To shine kuma ya zama musulmi? Ha, ku nemo dai inda mutumin ku yake. Amma ba musulmi kai tsaye ba. Ku nemo inda yake. In da ko ka ja aya ka fusa shikenan ka saba mata, kana na musulmi har yanzu. Na'am. An daga murya. Eh, to wai wani ne dun wage ce suna shara da safe ya ga kuɗi a sama. Don haka nan sai a sanar wanda isin masu sallah a sama ya yi sallah a sama ya zo ya faɗi irin nau'in kuɗin. Ya tambaye ka sai ka ba shi kayan shi. Daloli, amma gaisu ma? To, eh, ya haka ne, amma kinta kaɗan nema tukuna kai ma ka taga. Kaga yanzu misali muna karatu za mu yi goron sallan anjima. Amma mai zuwa sallan nan muku zami ba sa zuwa goron sallah. Idan za ka nemi wanda ya zubar da kuɗi sai ka bari sai juma'a ta zo. In ran juma'a ka gansu. In ko da safe ka gani sauran dole ka bi, muna da ɓangare wajen nawa akwai juma'a. Hatta wannan idi ranar sa kenan, wani idi nan kawai yake zuwa. Daga wannan idi bai ƙara zuwa sai Allah ya wani. To kaga in kayan shi ne sai an shekara ana sanarwa. Wani safiya yake zuwa. Wani kuwa aikinsa in ya zo layi ya kwashi littattafansa sai gobe. Wani tsakanin magariba da isha yake zuwa. Wani kuma a'a, a wannan munasaba za a yi sallah a yanzu an kawo wani abu goron sallah za mu zauna mai karatu, ana gama goron sallah ya sa kafa ya fita ya bar masallacin nan sai ba ne. Don haka in an samu tsintuwa za a sanar da ta shekara in fa ta kirki ce. Amma kaga ₦100, in mutum ya ɗauko ₦100 na ce assalamu alaikum ya jama'atal muslimina, wani bawan Allah ya zubar da kuɗi ₦100 ga su, wannan da miliyan 100 ya samu bai nuna su. Shi ɓarawo ne. Yana so ne za mutumin kirki. Ɓarawo ne wannan. Ka ɗauki ₦100 ka je kana san da ₦100, yanzu ₦100 kuɗi ne. Ina jin yanzu kila kana da ₦100 ba ka fi ka samu kullin gyaɗa guda biyu ba. Naira 50 50 ko? Ɗauri ɗaya. Amma dai akwai na ₦50 ai. Daga kada kallo na. To, yanzu zai kaga ₦100 bai kunshin gida. Yanzu ko kana anguwan masu kana kwance ko kana cikin tudun wada kana kwance ka duba baka ga ₦100n ka ba za ka dawo nan. In ka samu mai keke na feja zai ce 200. Ka zo 200, ka koma 200. Kai ka ce a'a bari ka tako da kafanka. Wannan takuwa da za ka yi ka zo nan ai ka kila ka samu kusan izifi kafin mutum ya daga tudun wada ya tsallako ya zo nan layin ko sai ya zo nan ya koma ta kai ya karanta izifi biyu. Me ka rasa ba za ka dawo saboda ₦100 ba. Don haka mai sanar da ₦100 wannan ɓarawo ne. Abin da yake so ya nuna mutane shi bawan Allah ko tsintuwa baya ɗauka don ka yarda da shi ji daɗin yankanka. Hai, mai sanar da ɗari kam ai ngujjo. Tsintuwa ai.
Idan ya kasance mutum bai san da wannan kuma ya share irin wannan da ya ɗauka tsintuwa da a baya.
Eh.
Yanzu kuma ya ɗauka tsintuwa, to yanzu da ya aka yi karatu nan irin wannan da mutum
Ya ba ma wasu ba su ji tambaya ba, wani ne ba yake ce to da mutum ya taɓa ɗaukan tsintuwa har mai ɗan auke ma ya je ya ci, yanzu ga karatu ya bayyana ya za a yi. Zai yiwu afallahu amma salafa. Inda a ce daga yau daga nan masallacin mutum ya zama mutumin kirki har ya mutu. Wancan bai sani ba, jahilci ya kai shi.
Duk da bai kamata dai ma a yi masa haka ba, amma dai tsintuwa ne za ta iya shiga cikin jahilci. Don haka samu mutanen banza da za su roƙi Allah wai su tsintuwa. Roƙon Allah za su yi musu wai su tsintuwa. Saboda tsaba jahilci ne ya yi katutu. Allah dai ya sauƙaƙe. Amma muna fata Allah ya gafarta masa, ya gyara daga yau zuwa gaba. Don kuma ya san kuɗin wanda ya ɗauka ya kai masa. In kuma bai sani ba, to ya nemi Allah gafara. Saboda kana a gurguje, me ke wata masaku bi fitratillahi waradu bima qasama Allah. Nan ne na jin ke cewa mutum ya tsaya da abun da Allah ya bashi. Sana'arka ka tsaya da abun noman da kake yi, dan mukamin da kake da shi, in ka karɓi albashinka ka tsaya ka tsara rayuwarka iya daidai da albashinka. Wal yabqa kullum minkum fi thagarihi, kowa ya tsaya a ɓangaren da yake tsaro. Wal yuwadda amalahu, ainihin ya ba da aikinsa allazi kullifa bihi wa hayya'ahu Allahu lahu. Tunda kowanne daga cikin mu, namiji ko mace, kullukum ra'i, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ne da abun da Allah ya damƙa masa. Ka matsi malami na kusa da kai zai maka sharhin wannan, in bai maka sharhi ba wani baka sake canza wani wanda zai maka bayanin hakikatan yadda abin yake. Wa ahrisu ala takwini usra, ku yi kwaɗayin fitar da iyalai mutamasika muta'awida. Ya za mu fitar da wannan iyalai? In za ka rabba da ka dubi fa annabi da zai yi ƙaura, ya taso ya zo gidan Abubakar, ya ce ka fitar da waɗannan za mu ɗan tattauna. Ya ce ba komai, ai iyalai na ne. Wannan mata ta ce, wannan ‘yata ce, ba za a taɓa samun fashalu ba. Yan ko ka san mai tauna ka ɗanka. Matarka za ta ce baya nan ya yi tafiya. Ai ka san baya dawowa sai ranan kaza. Shi kenan su ci gaba da fakon ka haka. ‘Yan gidanku za su tona ka. Wanda za ka ji misalin barayi suna faɗin siffarka, suna faɗin hali da ke ciki, kai ka san gaya musu akai. Har su yi tamin ɗaya ranar da za ka tafi su je su zai kan hanya. A ina suka ji labari? A gidanka aka yi. Amma annabi gaba ɗaya Makka ba wanda ya san inda yi. Gashi kuma a gaban iya, hatta wadda aka zo aka kama ma ita ta ɗaura musu kaya. Aka kawo abinci, aka rasa abin da za a ɗaure, kawai da su ɗaga gidan ta faya sai ta yaga shi. Ta ɗaure wannan, ta ɗaure wannan, aka ɗora kan raƙumi. Amma da aka zo ina baban ki ce yanzu ne ba. Yanzu dai ban san inda yake ba. Abin da zaki ce kenan, arnan nan dai wanke ta da mari sai dai haɗa ta da bango. Ta bugi bango ta tashi. Ina baban ki ce ban sani ba na gaya maka. Ya juya ya tafi. Saboda Abubakar kawai ake nema, in an samu Abubakar an kama annabi. To yanzu ka duba sirri. Ka ɗan gwada ka dinga jarraba, na tun da nake jarraba sirri ne ban taɓa cin nasara ba. Tun da nake jarraba sirri, in haƙa wani abu mai ɗan girma ina neman sirri, tun da nake ni ban taɓa cin nasara ba. Sai dai a rufe ido kawai a yi. Ba mu da sirri, to ya kamata kuma samar da gidaje irin gidan Abubakar radiyallahu anhu. Ta'amalu me yake da suna bi amrillah wa tantahi a amma naha anhu, nahaha anhu. Jama'a maza da mata, rabbu abna'akum wa banatukum. Ku ba wa ‘'ya'yanku maza tarbiyya, ku ba wa ‘ya'yanku mata tarbiyya. Malamai fa ba za su iya tarbiyya ba. Iyakacin malami ya koya mata karatu, ya koya masa karatu. Ga ɗan lokaci shaf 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 darasi kaza duka lokaci guda ɗaya za dunkule shi. Sannan ko da ma akwai cikakken lokaci, awa nawa yake yi? Zaman ɗa a gida ya fi yawa daga zamansa a makaranta. Akwai makarantun da za ka ɗauka ka kai ɗanka, amma a yanzu babu su. Ƙarshe sai dai kila inda za a dinga koya musu abin da ake so. Wajannibuhum shahawati, ku nesatar da ‘ya'yanku sha'awa. Wa masalika razila, da hanyoyi na karanta. Wa muru bil ma'rufi wa nahu anil munkar. Fa bidhalika tunalu rahmatullah. Qala subhanahu, haka Allah ya ce, al-mu'minuna wal mu'minat.
Huɗuban da tun ta farko har zuwa nan, ma'ana muminai maza da muminai mata, kamar yadda aka ce mata musulmai can baya da namiji musulmi, mace musulma, namiji musulmi, ba'dhum awliya. Inda akwai haɗin kai, akwai ɗa'a wa juna, yaushe ma ba za ce yara ba za su samu tarbiyya ba? Mace na yi, namiji na yi, sannan kun kai makaranta ana yi. Da magariba ka kwashe su kun zo masallaci, magana kenan guda ɗaya wacce ake ta yi. Ba'dhum awliya ya'muruna bil ma'ruf laylan wa nahara wa yanhauna 'anil munkar. Babban al'amari, yuqimuna as-salata, yu'tuna zakata, in aka samu kuɗin, yuti'una Allah wa rasulahu, ulaika sayarhamuhumullah. Allah ce kaga wa'annan mazan su da mata, Allah ya yi alƙawalin zai jinƙayin su. Inna Allah azizun Hakim. Ayoyi dai maganganu irin waɗannan da yawa. Allah ka taimake mu akan wannan aiki. Alhamdulillahi dhil fadli wal in'ami, wassalatu wassalamu ala khairil anam, نبينا محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، وأطيعوه ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه. افرحوا بعيدكم وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، وتوبوا إلى ربكم وأنيبوا إليه، واعتصموا بحبله جميعا ولا تتفرقوا. كونوا إخوانا كما أمركم الله. تعاونوا وتصافحوا وتواصلوا وتسامحوا وتعاونوا على البر والتقوى، وكونوا على حذر بما يحاك ضدكم ويراد به تفريق صفكم وإيقاع الفتنة بينكم. وضحوا ضحاياكم، تقبل الله منكم ومنا، واستسلموا واستسمنوها واختاروا أكبرها وأجملها، واجتنبوا ما نهيتم عنه بقوله صلى الله عليه وسلم: أربع لا يجزين في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريدة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والعجفاء التي لا تنقي. واعلموا أن الذبح ممتد من بعد صلاة العيد إلى غياب الشمس من آخر أيام التشريق، وأنها جائز ليلا ونهارا، وأن هذه الأيام أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل، فكلوا وأهدوا وتصدقوا واذكروا اسم الله، واذكروا الله كثيرا ولا تغفلوا، وعظموا شعائر ربكم واحفظوا له أعمالكم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، واذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. A gurguje da wannan dai salon tafiyar na baya ne, bayan godiya ga Allah da salati wa manzon Allah, mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmai gaba ɗaya, maza da mata. Mu yi ɗa'a ga Allah, kada mu saba wa Allah. Washkuruhu, mu gode masa, zai ƙara mana. Wala takfuru. Ifrahu bi'idikum, ku yi murnan idinku, ku yi annashuwa, daidai ne. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, halal ne.
Amma wala tusrifu, kada yi almubazzaranci. Dukiyar nan muna da bukatarta. Wa tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, wa anibu ilaihi, ku koma gare shi, wa tasimu, ku haɗa kanku, bi hablihi jami'an. Wala tafarraqu, kada ku rarraba, kunu ikwanan, ku zama yan uwa, kama amarakum Allah. Ta'awanu wa tasafahu, ku taimaki juna, sannan ku yi hannu. Wa tawasalu, ku sadar da zumunci, wa tasamahu, ku kawar da kai, ku yi haƙuri. Ta'awanu alal birri wat taqwa. Wa kunu ala hadarin, ku zauna cikin taka tsantsan, bima yuhaku diddakum, da sake-sake da ake sakawa a tsakaninku. So ake kullum ku fashe. Wa yuradu bihi tafriq wa saffikum, wanda ana son fasa raba kawunanku, fasa muku masallaci, watse muku makaranta, wa iqa'ul fitnati bainakum, a cikin ku. Dhahu dhahayakum, ku ilayyanku, taqabbala Allahu minna wa minkum. Wastasminuha, lokaci ya kare, amma ku kibantar da ita, waqtaru akmalaha, ku zaɓi wacce tafi cika. Kullum Allahu ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wa ajmaluha. Wajtanibu ma nuhitum anhu, ku nesanci abin da aka hana muku yi layya da shi, da maganar manzon Allah, huɗu la yujzina fil adahi. Siffofi huɗu ba su isa ba alayya. Al'aura, mai ido ɗaya, wanda idon mai bayyanannen rashin gani a idon. Mara lafiya, albayyinu marduha, wanda rashin lafiyan asarari yake. Ala raja'a, gurguwa wacce take ta ɗingishi, wanda ɗingishinta a fili yake. A jafa, a ramammiya wacce babu ƙiba tare da ita. Imamu Ahmad, ashabu sunan, Albani ma inganta hadisi. Mu sani gaba ɗaya anna zabha mumtaddun, yankan nan zai ci gaba min ba'di salatil eid hatta ila ghiyabi shamsi, faɗuwan rana, min akhir ayyami tashrik. Wato yau sallah, gobe yawmal qarri, jibi, to faɗuwan ranar jibi, daga nan yanka ya tsaya. Wa annahu ja'izun laylan wa nahara, in muka togace mazhaba daga mazhaba, muka duba dai a musulunci an yi da dare da rana, duk da wasu mazhabobin sun nuna kyaman yanka da daddare a haƙura sai, amma da mutum zai yanka da daddare din, dukka sun yi ittifaqi ta yi. Wa anna hadhihi al-ayyam ayyamu akali, wannan kwanuka na ci ne ainihin da sha da ambaton Allah azza wa jalla. Za a ambaci Allah a more, a da yanka a masallaci a ina ne, don za a dinga kabarbari bayan sallah, sai an yi sallah 15. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za a yi bayan sallolin. Yana da kyau a dinga bayyanawa, mutum ya kabbara leɓensa na motsawa, ko da ba sai mun tattake mun yi da ƙarfi ba, wannan ya saba wa hankali, ya saba shari'an ma. Saboda haka nan za a yi wannan kabarbari ainihin haka. Wala tagafalu, kada a gafala da kabarbari. Wa azimu sha'aira rabbikum, ku girmama waɗannan aikace-aikace, wannan alamomi na Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Allah na ce wal buduna, ma'ana buduna ainihin mai ciki tiƙeƙiya, saniya ce, raƙuma ce, raƙumi ne, ana buƙatan tiƙeƙe ko ɓulele ka tiƙeƙe ya fi wanda ke wanda za a yi layya da shi. Ja'alnaha, mun sanya muku ita, min sha'airillahi, na alamomin addinin Allah, a dinga yanka irin su. Fiha khair. In kun tashi yanka nan, fadhkuru smallahi alaiha sawab. Raƙumi ana yanka shi a tsaye, shi aka fi so. In an yanka shi kuma a kwance to, amma dai wani ɗalibi daga cikin ɗalibai ya ce jiya bai yi sallah a nan ba, amma ga raƙumi nan a yanka. Shehu sai ku je ta ɗabi, ku je ku gani, amma ni dai ba za ni ba. Ɗan Borno me kai ni? Zan ya sutale.
Kuma ni ba wani iya gudun kirki nake yi ba, a da ne akwai gudu, akwai taya samaki. Ko ni ya biyo zan tsere masa. Amma yanzu kan zai turmushe a wuri guda ɗaya, don haka ba za ni ba. Ɗaki zan shiga aka yi sallah in kulle ɗaki na, kada wanda ya buga min ƙofa. Sau daga nan ma ya biyo ku, ni ina ɗaki. To amma dai masu yanka suna nan sun haɗu sun haɗa kayan aikinsu, an ce a kwance ko kuma an fi son sa dai a tsaye. Amma dai ku yi yadda kuke iyawa. To kada a waye gari ku je wata mushkila ta faru. Amma ni ina nan daga ɗaki. Fadhkuru sawafan. Fa idza wajabat, idan raƙumin nan ya faɗi, junubuhu bisa, fakulu minha, kuci. Wa at'imul qani'a, ku ciyar da qani, wal mu'tar. Wannan ma na ku dai gaba ɗaya ya masallaci. Shi ya ce ya masallaci su zo su yi layya da raƙumi. Wani bawan Allah ya ba su rago. Ba ya masallacin ne an gata ne. Dama kullum shekara da ragonsa, shi kuma ya ɗauki nauyin kullum zai yanka musu rago a shekara. Shi kuma wancan ce to shi bai ɗauka dai kullum ba a yadda ya faɗi, amma ban sani ba. Amma dai ce ga raƙumi nan ku yanka, shi an hana mashi zuwa wannan idi. Saboda haka nan a ya haƙuri zai idin sa a can. To Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya, kuma Allah ka saka mana da alheri da abin da muka yi ƙarami da babba. Kazalika haka yake sakharnaha lakum, raƙuman nan mun sauƙaƙe muku su, la'allakum tashkurun. Lan yanala Allah luhumha. Wannan fa duka yanke yanke da muka yi, naman nan ba zai samu Allah ba. Oh, mu muke cinye kayan mu, mu ba wa ƴan uwan mu su ci, a dinga ganin darajar mu. Amma ragonka ba Allah bai karɓa, an yanka naman nan ba Allah ke ci ba, mu muke cin naman nan. Ƴan uwan mu su ci, su ji daɗi, a karrama mu. Tunda yanzu aka ci nama ka na laya, karrama ka aka yi, darajar ta ka aka yi. Saboda haka nan kada wani ya ce zai yi girman kai ba zai je ci ba. Ainihin a in an yanka an yi menene ka ta ci darajar tawa ne haka. Ka zan kulo ma ɗan ka ci, ka karrama su da abin da kake iya karramawa. Inda mutum ya kawo abinci ya ga ba a kalli abincin ba, ai ba daɗi, babu daɗi. To saboda nan hakan lan yanala Allah, ko kuma kada ku ce za ku ɓoye nama. Igala don ya yi ɗamara da kwanon shi da buhun shi. Ai akwai wanda suke wani ma yana motsi a bayan ka, bari kawai ka ɗiba. To amma dai to abokin wasan shi ne. Da saboda haka nan haka a tabbatar da kowa an bashi, sai dai wanda yake zuwa kasan alkamalu lillahi. Wannan rabon sai ya haifar da bakin jini. Wani na nan baki baka ba a iya sanin ka dai kana ga kowa ya samu. Alkamalu lillahi. Sai ku yi ƙoƙari ku yi iyakacin yadda Allah ya sauƙaƙe muku, kuma Allah ya yafe muku inda aka yi kuskure. Ya yafe mana mu ma gabaki ɗaya, ko mun zo wurin ko ba mu zo wurin ba. Ba akan nama kaɗai ba, akwai laifukan da suka fi wannan naman. Akwai laifuka da yawa. Wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Niyyarka Allah ke kallo, saboda me kai? Shikenan Allah zai biya ka niyyarka. Minkum kadhalika sakhkharaha, haka Allah ya sauƙaƙe wannan dabbin ba don horewar Allah ba. Haba, ka dubi misalin a ce baka ga tiƙe ɗan rago, inda ɗan kwikwiyo ina hana maka billahi. San ɗauko ɗan kwikwiyo kana ɗan da kai. Ha? Kana tawa yana tahowa. Sai baka kauce biyo ka kusa da kafanka. To fa mallan sai kai faɗa da ɗan kwaikwayon nan. Inda ɗan kwaikwayon nan ya kai cikin ɗan rago, ya kake so za a yi? Ai kana kallon layin za ka bashi. To ballantana a ce Allah ya ba raƙumi zafin nama irin na kare. In ko sa ai an gwamma ba su zama ba. Amma kaga Allah ya cire musu kaifin, ya cire musu abu, akwai ƙarfi na fitan hankali, amma Allah ya sa ba su amfani da shi, an cire musu zafi. Sakhara lakum. Saboda haka nan wannan kaɗai sarrafa waɗannan dabba tana jin zafi, tana jin menene, a kama a danne a yanka, a maka ta da ƙasa. Malam hai, to amma Allah ya riga ya halitta wannan saboda mu. To mu kuma Allah ya halicce mu saboda shi. Saboda haka nan dole mu ci mu sha, ya halatta mana waɗannan dabbobi, an halicce su domin mu, amma fa mu ji tsoron Allah, mu ambace shi da yawa. Litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashshir al-muhsinin. Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واليهود وأشياعهم والاستعمار والمستعمرين والتبشير.